Champions League is back. Hakan na nufin kenan za mu sake ganin wasannin cin kofin zakarun Turai masu ƙayatarwa. Amma kuma akwai matuƙar takaici game da jin cewa shahararrun 'yan wasanmu ba za su kasance wanda za su fafata matakin gasar ba. Dan wasa Neymar, Suarez, Sergio Ramos, Busquets, Ronaldo, Luka Modric, Messi duk sun kasance babu su a fafata gasar da za a yi na gasar cin kofin zakarun Turai. Wayannan manyan-manyan shahararrun 'yan wasa a baya da suka ƙayatar da mu a gasar cin kofin zakarun Turai, kowannen su ya yi iƙirarin lashe wannan kofin. Lokacin da ya kasance akwai ɗan wasa Sergio Ramos a gasar cin kofin zakarun Turai, ɗan wasa Cristiano Ronaldo, Messi, Luka Modric, ɗan wasa Neymar, gasar zakarun Turai ya ci kasance da ƙayatarwa. Amma kuma a halin yanzu da basu kasance samuwa ba, duk da haka akwai ɗimbin wasan kwaikwayo masu ƙayatarwa. Da farko dai za mu fara tattaunawa game da karawa da aka yi tsakanin Madrid masu gasar cin kofin zakarun Turai sau 15 da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille, wacce suke da kofin sau ɗaya a tarihin rayuwarsu. Marseille ita ce ƙungiya ɗaya tilo a tarihin Faransa da ta taɓa lashe gasar cin kofin zakarun Turai tun da daɗewa, kafin ita ma Paris, wato Paris Saint-Germain, ta kasance cikin kwana-kwanan nan wacce ta taɓa lashe kofin mai ban mamaki. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille da ke ƙasar Faransa, wacce ta fito kamfen a wannan karan da niyyar cewa za su samu nasarar lashe gasar cin kofin zakarun Turai karo na biyu. Sannan kuma da alama sun yi gwaji a filin wasa na Santiago Bernabeu, wacce ƙarƙashin Los Blancos, wato Madrid. Niyyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille ta kasance abu mai sauƙi, ita ce nasara. Amma kuma sun san cewa ƙwallaye biyu da ɗan wasa Kylian Mbappe ya zira a bugun fenalti ya bar fatan su a baya. Ɗan wasa Kylian Mbappe, wacce ke da aƙidar gaskiya da gaskiya, a halin yanzu kuma ya ci gaba da haskakawa tare da farar riga na Los Blancos, wato Madrid. Ƙwallaye biyu da ɗan wasa Kylian Mbappe ya zira a wani bugun daga kai sai mai tsaron gida, wato penalty. Hakan ne ya ba wa tawagar Xabi Alonso jagoranci da samun nasarar wasan farko na gasar cin kofin zakarun Turai. Amma ko da yake wataƙila babban koci Xabi Alonso bai ji daɗin duk ƙwazon da Madrid ta yi ba. Amma kuma ɗan wasa Kylian Mbappe ya san cewa ya jagoranci ƙungiyar inda ta lullusa Marseille a ranar Talata. Madrid ta san cewa ba abu ne mai sauƙi ba da ta gani a daren Talata, yayin da Los Blancos, wato Madrid, ta kammala wasa tare da mazaje 10 sakamakon jan katin kora da aka yi wa ɗan wasa Dani Carvajal. Ɗan wasan ƙasar Spaniya, wato Carvajal, da alama ya yi abin da ya fusata magoya bayan Madrid bayan da ya yi wani yunƙuri mara ma'ana akan mai tsaron ragan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille. Da alama niyan da aka gani akan mai tsaron baya Dani Carvajal, da alama bare sha ga hukunci ba akan mai tsaron raga bayan da alkalin wasa ya je ya duba bincike a talabijin na VAR. Hakan na nufin kenan an samu damar korar Dani Carvajal. Dan wasa Dani Carvajal, wanda ya zo a matsayin wanda ya mai gurbi sakamakon raunin da ɗan wasa Trent Alexander-Arnold ya ji. Sannan kuma da alama shi ma ɗan wasan ƙasan Spaniya ba zai ƙarasa wasan ba, sannan ya bar ƙungiyarsa ta Los Blancos tare da mazaje 10. Yayin da kuma fara wasa da minti kaɗan ɗan wasa Franco Mastantuono na ƙasar Argentina ya fara haskakawa tare da farar riga na Los Blancos a wasansa na farko na gasar cin kofin zakarun Turai. Madrid ta sha ɓacin rai a farkon rabin farko, inda ta yi hare-hare sau 11, wato hari har sau 11 ta kai ba ta samu nasarar kammala su ba a daidai minti na 45 na farkon wasan. Wannan shine karon farko da ƙungiyar ta taɓa yi tun bayan shekarar 2003 wacce ta yi iƙirarin kai hare-haren barazana amma kuma bata samu nasarar karkarewa ba. A ɗaya ɓangaren kuwa, ɗan wasan Marcel Way ya zama ɗan wasan farko da ya samu nasarar zira ƙwallonsa na farko a wasan farko na gasar cin kofin zakarun Turai tun bayan tsohon ɗan wasan su Marcel mai suna Gabriel, wanda ya ci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan a shekarar 2009. Ɗan wasa Kylian Mbappe ba zai yi nasara ba, abin da ake ta faɗa a baya kenan dangane da ɗan wasan ƙasar Faransa. Amma ku sani cewa ɗan wasa Kylian Mbappe a halin yanzu ya ci ƙwallayensa ta 50 a Los Blancos, wato Madrid, a wasanni 64 da ya fafata kacal a tarihin rayuwarsa. Tare da farar riga na Los Merengues, wato Madrid, tsohon ɗan wasan gaban Paris Saint-Germain ɗin, wato PSG, shine ɗan wasa mafi sauri da ya taɓa zira wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ƙwallo akai-akai tun bayan ɗan wasa Cristiano Ronaldo. Ɗan wasa Cristiano Ronaldo, wacce iya wasanni 54 ne kacal da ya fafata, inda ya samu nasarar cin ƙwallaye 51 a cikin watan Nuwamba na shekarar 2010. Yayin da shi kuma ɗan wasa Kylian Mbappe na yanzu, kamar yadda na faɗa muku, a wasanni 64 ya samu nasarar cin ƙwallaye 50 wa Los Blancos, wato Madrid.